Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da ya shanye jinin nan tas yana faman rintse ido. Kana tsohuwa ta kuma bushewa da wata mahaukaciyar dariya, wadda a wannan karon har su kansu sai da jikinsu ya dinga girgiza, ba tare da sun girgiza da hakan ba. Daga yanzun ka zama namu kuma za mu canza maka suna, wanda a hankali zai bi ka, sunanka na asali zai ɓace, domin wannan shi ne muradinmu. Jinjina kansa ya yi ba tare da ya ɗago ba har yanzu, don wannan doka ce ta nuna ladabi ga tsohuwa. Duban wanda ya kawo shi dai ta ce, Shuda, daga yanzun sunan yaronka Dunan Duniya, saboda yana tare da aljani Dunan Duniya. Don haka za mu dinga kiran shi da Dudu. Gaba ɗayansu kawunansu na sunkuye suka haɗa hannayensu biyu tare da jinjina a gare ta. Kai kuma Dudu, ka tabbata daga yau za ka fara cimma nasara a kan abin da ka dosa. Sannan daga gobe muke son ka fara aikata manyan zunuban da muka umarce ka da yin su. Washegari tsaf Raihan ta shirya ba tare da ta jira Hamma Idi ba, ta fito tana kiran direba. Sai dai ko fitowar Hamma ɗin ya sa ta dakata daga kiran direban. Ƙarasowa ya yi yana cewa, "Little bros, yadda muka yi da kai kenan. Wato na fahimci dai ba ka so na samu ladan kai ka gurin aiki ko?" Ɗan murmushi Raihan ta yi kafin cikin siririyar muryarta ta ce, "Ba haka ba ne Hamma Idi, kawai ba na son takura maka." Girgiza kai ya yi yana mai kama hannunta ya ce, "Ai ni na ce ka dinga kirana ina kai ka da ɗauko ka. Kafin zuwa Monday ni ma na fara zuwa nawa. Idan kuma mun ci gaba da tafiya tare shi kenan, duk hakan ba damuwa ba ne." Buɗe gaban motar ya yi tare da yi mata nuni da ta shiga, shiga ta yi tana cewa, "Hamma na, gaskiya kana ji da ni, to idan ban ji da kai ba da wa zan ji?" Ya faɗa bayan ya shiga wajen zamansa yana mai ƙoƙarin tada motar. Hira Hamma Idris yake yi da ɗan uwan nashi wanda ke cike da nuna kulawa tare da soyayya. Raihan ɗin ma amsa shi take da kulawar, don har ji take kamar ya cancanta da ya san wace ce ita a matsayinsa na ɗan uwanta mai ƙaunarta. To amma babu damar yin hakan saboda alƙawari ne da ta ɗaukar wa anti a kan bayan Wazir babu wanda zai kuma sanin asalin jinsinta. Rahim, motar nan kuwa ba mu take bi ba? Hamma Idi ya tambayi Raihan bayan ya fara rage ƙarfin gudun da yake don son tabbatar da abin da yake hasashe. Duban bayan su Raihan ta yi ta hanyar duba miro ɗin gefenta. Tabbas kuwa mota ce baƙa mai baƙin gilashi a bayan nasu. Sai dai kuma kamar yadda ya faɗa ba su da tabbacin su take bi. Ganin ya rage gudun da yake yi motar ba ta daina bin su ba, ya sa shi ƙoƙarin sauka kan hanya don yin fakin. Cikin sauri da ƙoƙarin ɓoye razanar da ta yi ta ce, "A'a Hamma, kar mu tsaya, ba mu sani ba ko masu cutarwa ne." Duban ta Hamma Idi ya yi na ɗan wasu sakanni kamar yana son gano halin tsoron da Rahim ɗin ya shiga. Sai kuma ya ɗauke kansa tare da bawa motar wuta ya fice da mugun gudu, wanda hakan ya ba su damar ɓacewa waccan motar. Tana ƙoƙarin fita Hamma Idi ya dube ta kana ya ɗan furzar da numfashi ya ce, "Rahim, me kai musu suke bin ka?" Da sauri Raihan ta shiga girgiza kanta tare da cewa, "Wallahi ban sani ba, kuma ai ba ni suke bi ba." "Ok, shikenan, amma ina so ka dinga kula. Ka san irin binciken da za ka dinga yi. Rahim, ba na son wani abu ya same ka ta sanadin aikin nan, domin kuwa hakan ce take faruwa a kan da yawa 'yan jarida masu gaskiya, don haka ka kiyaye." Jinjina kai Raihan ta yi kana ta fice jikinta a sanyaye da al'amarin da ya faru yanzu. Kuma ta tabbatar da cewa ita ɗin ake bi. Gabanta ne ya faɗi lokacin da ta yi wa kanta tambaya akan abin da suke shirin yi mata. Cike da mamaki Hamma Idi yake kallon motar da suka baro tana bin bayansu. Bai nuna ya ganta ba sai kawai ya juya ya koma cikin ma'aikatar. Ya yi fakin tare da kwantar da motar. Ya yi fakin tare da kwantar da motar kujerar ya kwanta yana kallon masu shige da fice don tabbatar da tsaron ƙanin nashi. "Hello sir, aikin nan fa ya jiƙe." Cewar TK da yake waya da Dr. Sanata, me ya faru kenan? Ba ku samu damar ɗauko shi ba? Duk ya jere musu tambayoyin a ɗan rikice. TK ya ce, "Oga, Wani ɗan uwansa ne ya ankara da bin su da muke. A yanzun haka da ya gan mu ya koma cikin ma'aikatar. Yana gadinsa. Ok, to maza ku bar gurin. Kar ku bari kowa ya gane me kuka je yi. Da wannan umarnin suka bar bakin tafkeken building ɗin Cibaɗa FM ɗin. A hankali dakta ya sa hannu ya share zufar da ta karyo mishi yana cewa, na fi kowa shiga matsala saboda ni komai nawa na sa. Komai nawa na saka ga gurin neman takarar sanata. Idan asiri na ya tonu na shiga tara, ya zamana ba ni da tsuntsu ba ni da tarko, ma'ana ba dukiya ba mutunci. Ya ƙarasa maganar da miƙewa tsaye yana jin kamar ya je har inda Rahim yake, ya bindige shi ma kowa ya huta. Shugaban jam'iyya ya ce, ai idan ma iya mutunci ne zai zube to da sauƙi. Kar fa ku manta batu ake na kisa, na zahiri da na ɓoye kuma duk a kanmu. To don me zai sa ku dinga yin tunanin zubewar mutunci? Ai ana kama mu kuma kun san meye makomarmu. Ɗaurin rai ne kawai. Numfashi Alhaji Sale ya ja ya fesar kana ya ɗauki kwalbar barasa. Ya ɗan zuƙa kana ya dube su ɗaya bayan ɗaya. Sai da ya ja wasu ‘yan sakanni kana ya ce, kai fa takarar senate ne, ni fa gwamnan ƙasa nake son karɓa. Idan baka manta ba. Don haka duk cikinmu shugaban jam'iyya ne kawai gara, tunda shi bai kashe komai ba. Duk a cikin kuɗin gwamnati yake facaka. Shugaban jam'iyya ya zabura yana cewa, haba Alhaji Sale, duk kuɗin da nake facaka da su ɗin ba tare muke ci ba. Kar fa ku manta a idon mutane muke ‘yan adawa, amma a baɗini mu ɗin aminan juna ne. Kuma duk kuɗin da nake dannewa ba tare da sanin gwamna da ‘yan ƙungiyarsa ba, ai tare muke ci. Duk wata cuwa-cuwa da za mu yi da sauran masu muƙamin gidan gwamnati, rabi ku nake kawowa ba tare da su na ba su kasonsu ba. Shi ne yanzu don son kai za ku ce na fi ku kwanciyar hankali? A ganina ma ai sai na fi kowa tozarta. Shi kenan yanzu dai mafita ya kamata mu nema. Duk wannan batun mu ajiye shi. Cewar dakta da kamar ya fi su damuwa da lamarin. Alhaji Sale ya ce, ni ina da shawara. Duk zuba masa ido suke cike da so da ɗokin jin abin da zai ce. Ƙasa ya yi da murya tare da ya fito su da hannun shi. Ai ko da sauri suka matsa kusa da shi suka sa shi a tsakiya. Raɗa ya yi musu wanda duk ƙwaƙwata na kasa jin abin da ya faɗa musu. Dariya suka sheƙe da ita suna tafawa tare da cika da farin ciki da alamu dai shawarar ba ƙaramin daɗi da karɓuwa ta yi a gurinsu ba. Nan suka ci gaba da tattaunawa kan yadda za su yi komai a tsare ba tare da asirinsu ya tonu ta hanyar kyamarar nan ba. Jiki a sanyaye ta sa ƙafarta a cikin ofis ɗin. Zuciyarta ba ƙaramin nisa ta yi a kan lamarin waɗannan mutane da har yanzu ba ta san ko su waye ba. Ƙoƙarin yakice abin ta yi don sam Raihan ba ta barin damuwa ta yi tasiri a jiki da zuciyarta. Komai ta kan ƙoƙarin ɓoyewa take yi. Sai dai idan abin ya taso ba ƙaramin kokawa take da shi ba kafin ya sake ta na wani lokaci. Cikin himmarta na son kawar da komai ta fuskanci abin da ke gabanta, ta fara gudanar da aikinta kamar yadda ta saba. Duk yau ɗin baya jin daɗi shi yasa tun da ya shigo ofis ɗin bai leƙa ko ina ba, hasali ma ya hana shiga ofis ɗinsa daga bakin sakatariyarsa, kuma ya soke schedule ɗinsa da kowa. Haka nan yake jin damuwar rashin Raihan a kusa da shi kwana biyu, ga kuma sa ranarsa da aka yi shi da Rabi sati 3, duk sai yake jin sa a wani iri. Duk da cewa ba a cika gane damuwarsa ba, amma idan ka dube shi kana ɗan yin nazarinsa, za ka san akwai abin da ya ɗan taɓa shi. Ko da ya fita sallah bai biya ko ina ba ya dawo ofis ya kuma rufe kansa, saboda baya son abin da zai ƙara mai damuwa. Sai da Hamma Idris ya tabbatar motar nan ko mai kama da ita ma babu a bakin building ɗin Cibaɗa FM, sannan ya tafi yana mai jin tsoron wannan aiki na Rahim. A hankali cikin sanyin jiki ta fito daga ɗakin maɗaukar murya. Salim ne a gefenta yana sanar da ita wani labari da suka samu a kan Hajiya Turai, wadda a baya za ta yi hira da ita aka samu matsala, kuma 'yar takarar sanata a jam'iyyar gwamnati mai ci a yanzu, wato abokiyar takarar dakta. Ɗan tsaki ta saki tana duban Salim ɗin ta ce, Salim, ka bar min batun matar nan, ba na jin yadda a kanta haka nan. Salim ya ce, shi ya sa nake so mu ɗan yi bincike a kanta. Kana gani ta ƙi zuwa a yi hira da ita, ko me take tsoro oho mata. Dariya Salim ya ce, haba Rahim, kai ɗin ne fa ba kyau.
Ko mutum yana da gaskiya, idan ka yi hira da shi sai ya koma mara gaskiya. Saboda tsauraran tambayoyinka masu kada 'yan hanjin mara gaskiya. Masu kaɗa hanjin mara gaskiya. Yauwa, gara da ka ce mara gaskiya. Cewar Raihan tana nufar ofis ɗinta. A bakin ofis ɗinta ta haɗu da Khalid da wasu fayil a hannunsa, da alama ya ɗan jima yana jiranta. Ya aka yi ne, Khalid? Cewar Raihan tana dubansa da kuma fayil ɗin da ke hannunsa. Yauwa Rahim, don Allah wani taimako za ka yi min? Tun ɗazu nake zuwa ofis ɗin oga. Sakatariya tana hana ni shiga daga umarninsa, wai baya jin daɗi. To dole yau ɗin ya kamata na yi submit ɗin waɗannan fayil ɗin. Don Allah ka je, ko kai za ka samu ya saurare ka. Ɗan jim Raihan ta yi kafin a hankali ta karɓi fayil ɗin. Shi kenan, bari na je na gani. Yauwa Rahim, na gode. Ya faɗa yana barin wajen shi da Salim. Sai da ta ajiye takardun da ke hannunta sannan ta fito don zuwa ofis ɗin. Kai tsaye lifta ta bi don rage wa kanta aiki. Tana isa ba tare da ta saurari sakatariya ba, ta nufi ƙofar kai tsaye. Da sauri sakatariya ta miƙe tare da saurin shan gaban Raihan. Wani irin kallo Raihan ta watsa mata kafin ta raɓa ta gefenta ta wuce. Har ta sa hannu kan handle ɗin ƙofar, sakatariya ta ce umarni ya ba da kan cewa ko waye ya zo kar ya shiga saboda yana buƙatar nutsuwa. Juyowa Raihan ta ce, to ai idan nutsuwa yake buƙata ba a nan ya kamata ya same ta ba, sai ya bari sai ya je gida. Daga haka ta sa kai ta shige ofis ɗin tana mai ƙara jin haushin sakatariya. Ita ma sakatariyar bin sa ta yi da harara tana cewa, wannan shu'umin yaron na kasa gane abin da ya taka da kuma matsayinsa gurin oga. Sakatariya, daina wahalar da kanki, ba za ki gane ba tukunna. Kar ku manta sakatariya a matsayin namiji take kallon Raihan, da haka dole ta shiga ruɗani a kan lamarin nasu. A hankali ta yi sallama tana mai ware manyan idanunta a cikin kowane loko da saƙo na ofis ɗin. Sai dai duk iya hangenta ba ta hango shi ba. Tsam ta da ranta tana kallon ƙofar toilet wanda buɗewar da aka yi ne ya ja hankalinta. Binsa ta yi da kallo, idanunta suna wani yin ƙasa-ƙasa cike da rauni, suna komawa kalar kuka da son zub da ƙwalla. Cikin wata irin kasalalliyar murya wadda ke tafe da wani irin amo mai karya garkuwar jiki, ta ce, Hamma Wazir. Yadda ta ja ƙarshen sunan haka ya ji zirɗin har cikin ƙwaƙwalwar kanshi. Ɗan rantse idanun shi ba tare da ya juyo ko amsa mata ba, sai ma ci gaba da takawa da ya yi cikin kamewar shi mai tafiya da 'yan matan Yola har ma da na wasu jiha. Tura ɗan ƙaramin bakinta ta yi tare da saurin tarar gaban shi. Langaɓar da kai ta tana kallon shi cike da wani irin yanayi da sauyawar tafiyar numfashi. Zuba mata ido yana son kallon cikin idanunta, ko Allah zai sa ta fahimci halin da yake ciki, tunda shi ya kasa ganowa. Wala Allah tunda a kanta ne ko me ma yake faruwa, wataƙila ita ɗin ta gane, ta yi mishi bayani. Sai dai kuma ta ƙi bari su haɗa idanun kamar yadda ya so, sai ma lumshe idanun da ta yi tana mai ɗora maganarta da cewa, me yake faruwa kwana biyu? Ka sauya, duk da cewa ba a gane sauyinka bare ainihinka. Amma ni nakan ƙoƙarin gane kowane irin sauyi naka ko yaya yake. Akwai damuwa ne, Hamma Wazir? Ta ƙarasa faɗa idanunta na ƙara cikowa da ƙwalla har tana shirin zuba. Sam ba ta jin daɗin yanayin saboda ba haka ya sabar mata ba. Duk da cewa ita ma ɗin ba tsira ta daga mugun muskilancin shi ba. Ba tare da ya amsa mata ko ɗaya daga cikin tambayoyinta ba, ya raɓa ta gefenta ya wuce saman kujerarsa. Ya hakimce tamkar wani sarki, fuskar nan har yanzu tana nan a yanda kowa ya santa. Ita sai ma gani ta kamar ta ƙara tsukewa fiye da kullum, duk da cewa ta san wannan basarwa da gizagon halin shi, amma sai ta ji duk ta takura. Don ko ba komai ita ɗin yana ɗan ƙoƙarin sakar mata wani lokaci. To me yake yi haka ne? Me yake tunani a kanta? Ko yana tunanin ita ma za ta ce tana son shi ne kamar sauran 'yan mata? Tabbas biri ya yi kama da mutum, tunda shi mutum ne da baya iya sakewa da mace. Wannan tunanin da ta yi sa ta yi saurin kama kanta tare da alƙawarin kame kanta, kamar yadda shi ma da yake namiji yake da tsananin kamewa. Dole ne ta mutunta kanta a wajensa a matsayinta na mace. Wannan tunani da ta yi a cikin mintunan da bai wuce ɗaya ba ya sa ta yi saurin miƙa masa fayil ɗin hannunta. Tana cewa, sorry, na shigo ba a kan daidai ba, ka yi haƙuri. Dama wannan Khalid ya ce na baka saboda mahimmancin Mahimmancin baka a kan lokaci. Karɓa ya yi kafin ya yi tunanin cewa wani abun da wulaƙancinsa da zai yi yanzun ta ƙara fahimta. Ta yi saurin juyawa ta bar ofis ɗin. Bin bayanta ya yi da kallo, zuciyarsa na shiga cikin wani irin yanayi a kan sauyawar lokaci guda da ya ga ta yi. To amma shi ya zai yi, duk yadda ya so daidaita kansa ya kasa, wanda har da wata iriyar fargaba da ke fassara duk wata gaɓa da lakar jikin shi. Lokacin tashinta na yi ta fito, don ko sake haɗuwa da shi ba ta yadda sun yi ba. Daga ranar yau ɗin ta ɗauki aniyar kaucewa duk wani abu da zai zub da darajarta ta mace a gurinsa. Shi ma da yake namiji ya yi jan aji da kamewa, bare kuma ita. Ƙwafa ta yi abin yana ɗan cizon ranta. Ganin Hamma Idris ta yi a gabanta ba tare da ta kira shi ba. Yau ma tahowa kike shirin yi bayan kashedin da na yi miki har ma da abin da ya so faruwa yau ɗin ko? Girgiza kanta ta yi kana cikin kwantar da murya ta ce, ka yi haƙuri, yanzu nake shirin kiranka sai kuma na gan ka. Ok, sai ka wuce mu je, uban taurin kai. Hamma Idris ya faɗa yana hararta. Murmushi ta yi wanda ya ƙara ƙawata kyakkyawar fuskarta. Ya fito da jerarrun fararen haƙoranta har da loɓawar kumatunta. Daidai nan Wazir ya fito shi ma cikin kamewarsa, fuskar nan a kame kamar bai taɓa ko da murmushi ba. Haɗa ido suka yi da Raihan, amma sai ta yi saurin kawar da nata idon. Duk da cewa ta ga alamun son ya jefa ƙwayar idonsa cikin nata, kamar yadda ya so ya yi ɗazun, hakan ya gagara saboda ƙin ba shi dama da ta yi. Taku yake a natse don ƙarasowa inda suke. Sai kawai ya ga Raihan ɗin har ta shige motar ba tare da ta ƙara duban inda yake ba. Shi ma ɗin ba ita ya nufa ba. Don haka kawai sai ya miƙa wa Hamma Idris hannu suka gaisa. Duk da cewa bai gama tabbatar da ko shi ɗin waye a gurin Raihan ba, amma shi Hamma Idris ɗin ya san Wazir sosai. Ko ba a dalilin Raihan ba, tunda suna karanta jaridunsu da kuma kallon tashoshinsu, ta hakan ne ya san shaharar da Cibaɗa ɗin suke a fannin ɗaukaka. Duk da cewa Hamma Idi ya so jansa da ‘yar hira kafin su wuce, to amma hakan bai samu ba, don bai ga fuska daga A Wazir ɗin ba. Shi abin ma mamaki ya bashi da ya ga ya zo takanas don su gaisa, to amma da ya wani tunani sai ya ga kamar dan dalilin Rahim ne hakan ta faru, don haka kawai sai ya share. Suka yi sallama, shi ma ya shige motarsa da Raihan ke jiransa. Bayan dawowarsu Affan, abubuwa da dama sun faru, kamar tsaida ranar bikinsu da aka yi kamar yadda su Baffa Ali da Abba Yahaya suka tsara tare da iyayen yaran. Allah yana nasa shirin, mutane su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.